من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, ina muna cikakkiyar gaisuwa ta addinin Musulunci, tahiyyatan min indillahi, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar, ya dace da watan Shawwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1400. Tafsirinmu ya tuƙi ne a 12 ga wata, wanda daga nan ba mu samu damar ci gaba da tafsir ba saboda yanayi na rashin lafiya. Na yi iya ƙoƙari na ina asibiti domin in ga cewa daga asibitin na riƙa zuwa ina tafsir ina komawa asibiti. Amma kuma abin bai yiwu ba, likitoci ba su goyi bayan haka ba, haka ma sauran 'yan uwa ba su goyi bayan haka ba. Saboda tsakani da Allah ina cikin tsananin rashin lafiya, wanda tun da aka fara tafsirin tun farkon ma Ramadanan, na fara Ramadana ɗin ne cikin yanayin rashin lafiya. Sannan kamar yadda kuka sani, kusan shekarar dai na samu laulayi cikinta, wanda karatun da muka yi na Suratul Isra da sauran karance-karance ba mu samu damar yin karatu mai yawa ba. To, ‘yan uwa musulmi sun yi addu'o'i wurare daban-daban, nan cikin birnin Sokoto, ko kuma in ce jihar Sokoto, da sauran jihohi na Najeriya, da ma wasu ƙasashe na kusa da na nesa. To, ina mai matuƙar godiya kan addu'o'in da kuka yi min. Kuma insha Allahu ta'ala, Allah ya karɓa waɗannan addu'o'in, jikina yana samun sauƙi fiye da yadda ake tunani. Don haka ina matuƙar godiya ga 'yan uwa musulmi irin ƙauna da soyayya wadda kuka nuna mini. Ina fatar Allah Maɗaukakin Sarki, yadda kuka nuna mini irin wannan ƙaunar, Allah ya saka muku da alkhairi, ya kuma biya muku dukkanin buƙatunku. Haka zalika, ina amfani da wannan damar in miƙa saƙo na barka da sallah ga 'yan uwa musulmi, wanda tun ma ranar sallan na yi yunƙurin ya zamanto in samu in miƙa wannan saƙon. To amma mutane sun yawa waɗanda ke zuwa daga garuruwa daban-daban. Babu wata local government cikin Sokoto ta kusa da ta nesa face mutane sun zo. Haka ma daga Zamfara, local government daban-daban, daga Kebbi, daga wurare daban-daban, wasu ma daga Nijar. Duka sun zo, mun haɗu da su, kuma mun yi ma juna murna ta sallah da kuma barka da sallah. Ina fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya amshi azumanmu da sauran ibadodinmu, ya kuma karɓi addu'o'inmu da muka yi cikin Ramadana, ya biya muna waɗannan buƙatocin. Ina kuma roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu zaman lafiya cikin garuruwanmu, ya kuma ba mu wadata.
To akwai muhimmin saƙo wanda nake son in isar ga al'ummar musulmi bana. Insha Allahu ta'ala, bana za ta kasance shekara da za mu fito gadan-gadan wajen da'awa. Da yarda Allah, nan dai shekaru 15 da suka wuce ba mu taɓa samun shekara, insha Allah, ko babu wata shekara wadda za mu yi da'awa kamar wannan shekaran ba. Karance-karancenmu za su dawo ba tare da yankewa ba. Insha Allahu ta'ala. Za mu yi tsaye mu ga cewa Suratul Isra'i da muke yi, karatun ya ci gaba kowane sati ba tare da yankewa ba. Sannan al'amuran da suka shafi da'awa daban-daban za mu riƙa fitowa da su muna zaƙulo su. Sa'annan zama mai irin wannan kan matsaloli waɗanda muke ganin ya kamata mu tattauna. Ba na ce za mu zama current affairs ba. A'a, matsaloli masu muhimmanci na addini kuma za mu riƙa zaunawa muna yin su insha Allahu ta'ala. Za mu dibi programs waɗanda ke yiwuwa gwargwadon yadda lafiyata take iya ɗauka. Za mu riƙa yi insha Allahu ta'ala. Sai dai ba za mu samu damar kamar yadda mutane ke nema ba na zuwa wasu local government da sauransu. Babu wannan damar saboda yanayin tsaro. Akwai wuraren da suna shiguwa, to sai dai shigarsu zai sa waɗanda su kuma inda bai shiguwa su yi kwaɗayin cewa su ma a zo musu. Can da mun yawo, mun yi kwana cikin wasu garuruwa, dazuzzuka, mun yi zuwa mu dawo cikin dare, mun yi zuwa da maraice mu dawo bayan magariba, mun yi da'awa dai wurare daban-daban. To yanzu kuma abin ya wuyatu saboda yanayin tsaro. To amma alhamdulillahi, yau mutum zai iya zauna cikin ɗaki ya yi program, sannan zai iya shiga masallaci ya yi program, a yaɗa ta social media tsakanin Facebook, YouTube da WhatsApp da ma sauran wurare, Instagram ne duka, a yaɗa wannan bayanin ya zan ya isa ko'ina. Cikin ƙanƙanin lokaci kana zaune cikin gida ka samu wannan bayanin. Don haka ina kira ga waɗanda za su zo neman a shiga ƙauyukansu da cewa su yi haƙuri. Amma dai za a yi da'awa gadan-gadan, kuma za mu yi tarihi, za mu kafa tarihi wannan shekarar da yadda Allah wanda ba mu kafa ba a sauran shekaru. Haka zalika, da yadda Allah za mu mai da condition na masallacinmu ya koma conducive condition wanda ana iya karatu cikin shi ba tare da an samu matsala ba. Don kusan shekarun nan, saboda tsananin zafin da mun ka hito ciki ne, mun samu wahala, mun samu wahala ta yadda in an kammala karatu, in na dawo gida ma, da yawan lokuta zaune nake magariba. Cikin Ramadana na ko ba cikin watan Ramadana ba. Duka karance-karancen da muka yi na Isra'i guda huɗu ne ko guda biyar wannan shekarar da ta ƙare. Wallahi in mun gama, in na dawo dole sai na yi magariba zaune saboda yanayin jiki da kuma tsananin zafi da ke ga masallacin da gyare-gyaren da masallacin ke buƙata. Sa'an nan in koma in kwanta, in daɗe kwance bayan na sha magani. Wannan al'amari ne wanda yake mai matuƙar wuya. Haka zalika, akwai lokacin da muke karatu nan cikin masallaci Masjidu Ali ibn Abi Talib, wanda cikin iyawa Allah ma muna cikin karatu zafi ya game, ga rashin lafiya. Nan da nake zaune, ashe har ma na suma nan zaune ban sani ba. Kawai na ji na farfaɗo, kamar ƙyaftawar gira haka na ji na farfaɗo. Ban san yanayin da nake ciki ba. Nan da nake zaune ne nake dubin menene, ina nake, me ke faruwa, har na gano cewa cikin masallaci nake zaune, ga mutane zazzaune, to kenan karatu ne muke.
Wane wata ne muke ciki, Ramadana ne ko ba cikin watan Ramadana ba ne? Na manta. Kallon yanayin mutane ya sa na gano Ramadana ne. To amma ina muka tsaya cikin karatun ban sani ba. Kai tsaye na sallame karatun. Na dakatar da karatun, na yi addu'a, aka tashi karatu. Sai da aka riƙa ni, sannan muka je muka shiga mota, wanda ya sa mutane suka yi tururuwa. Na dawo gida na kwanta, ruwa ake ta zuba mini, ana ta ɗiban ruwa ana ta zubawa ga jikina. Bayan shan ruwa har wuraren ƙarfe 9:30 zuwa 10 kwance nake cikin wannan yanayin saboda tsananin zafi. Akwai lokacin da in na tashi tsaye ma zufa zai zubo ƙasa. To masallacin yana cikin wani yanayi wanda ke buƙatar a mai da condition ɗin ya koma daidai yadda ya kamata mutane su zauna ciki, kamar abin da ya shafi inverters da sola da sauransu, ya zamanto a sa su cikin masallacin waɗanda za su isa. Mu huta da janareta da man janareta da sauransu, ya zamanto lahiya lau za a kunna air condition, ga yanan mun yi provision na air condition ɗin. Sannan kamar yadda kuka gani bana an yi fentin masallacin, sauran carpet carpet da za a shimfiɗa da dai sauran abubuwan da dukkaninsu ake buƙata. Amma lalle na yi alƙawali cikin iyawar Allah da'awa bana za a yi da'awa mai yawa. Masu ɗaukar kyamara ma sai an kira su sun ce Allah a yi musu haƙuri. Kun san za su zo su jira a ce ban da lafiya ko? To yanzu zan zo in jira insha Allahu su riƙa ba da uzuri dai. Muna ƙoƙarin tarkata su dai na cewa lalle sai sun zo an yi karatu. Amma in Allah ya so bana za ta kasance wata shekara ta musamman mai zaman kanta. Da haka waɗanda suke iya wannan aikin daga cikin musulmi waɗanda Allah ya hore masu yi mana tsaye su ga cewa an sa wannan inverter ɗin da sola, waɗanda suke masu iya ɗauka, domin akwai inverter, akwai duka waɗannan, amma kuma ba su iya ɗauka, ko amplifier mu nauyinta ba komi ke iya ɗaukar ta ba. Sannan masallacin da kuma nauyin abubuwan da ke cikin shi ba komi ke iya ɗauka ba, kowaɗanne irin baturka ma ke iya wannan aikin ba, ba kowace irin inverter ko sola ke iya wannan aikin ba. Dole sai an tashi an sa tsadaddu masu kyau, su ɗaya za su iya ɗaukar wannan kwaramniyar. Haka zalika da sauran buƙatocin da masallacin yake da su. Waɗanda da suke zaune suna ganin kafet inda ake zaune ma mutum sai ya aza wani ƙyalle ya zauna saboda sun yi dauɗa. Kafet ta yi shekaru ana amfani da ita, kun ga akwai matsala. Sannan mun yi magana ma da Malam Aminu, akwai list na abubuwan da ake buƙata, na ce ya kawo mini list ɗin wanda za a sanar da al'ummar musulmi ga abubuwan da masallacin ke buƙata. Amma dai wanda duk ya yi ya saurari shi kuma ya ga abin da zai biyo baya na karatu sati-sati bisa kari ba tare da an ɗauki ƙafa ba, insha Allahu ta'ala. Akwai abubuwa da dama dai waɗanda insha Allahu ta'ala sai dai wanda ya gani. Za mu fara karatun ne ba da jima ba, insha Allahu ta'ala. Haka ma akwai ba da haƙuri ga masu littafin Science and Islam, don Allah su ƙara haƙuri. Wannan laifin na ɗauka ne a bisa kaina, wanda Allah ya san yadda laifin yake, Allah ya san yadda abin ya faru. Duka mun ba da kuɗi na a buga littattafan su ishi kowa. To amma mun samu matsala da mu da kamfanin da suka buga littafin. Bayan mun ba su kuɗi suka zo da wani bayani dai. To a taƙaice dai ba sai an fayyace abubuwan da suka faru ba, wanda daga ƙarshe na yi yunƙurin waɗannan kuɗaɗen da aka yi alƙawulla a yi amfani da su domin ci gaba da gurza littafin don a ga cewa littattafan sun isa ga mutane kamar yadda aka yi alƙawali.
To sai zamanto waɗanda suka yi alƙawalin da dama, duk wanda ka je wuri ne sai ga ya ɓata rai. Duk wanda ka je guri shi sai ga ya ɓata rai. Muka yawo, Allah ɗai ya san irin baƙin cikin da muka gamu da shi wajen yawace-yawace. Harare-harare, yadda ake hararan mutum, yadda ake ƙoƙarin a wulaƙantar da mutum da sauransu, abin ba daɗi. Wanda da yawa daga cikin mutane ma sukan kira, "Malam, yadda ake mutunta ka da sauransu, bai kamata ma a ganka wuri kaza ba." In ce musu mun je ne wajen karɓar pledge na littafi. To amma dai yanzu na ɗauki wannan alƙawalin cikin wannan lokutan, insha Allahu ta'ala, zan samar da waɗannan littattafan, duk da yake akwai inflation kamar yadda mutane suka gani. Abinda duk ka san an saba bugawa naira 3,000, za ka ga yanzu, wancan lokacin 3,000, yanzu za ka ga ƙila 7,000, 8,000 ma za ka same shi. Amma dai zan iya ƙoƙari na kuma zan fito mutane da bayani. Insha Allahu ta'ala za mu yi covering wannan matsalar. Don haka muna ba da haƙuri. Muna ba da haƙuri, ‘yan uwa musulmi, kuma muna ba da haƙuri. Ina roƙo na ku yi mini haƙuri, ku gafarce ni ka wannan matsalan, laifi nawa ne. Amma in Allah ya so ya yarda, ba da jimawa ba wannan laifin zan wanke shi. Kowa zai haɗu da littafin shi insha Allahu ta'ala kamar yadda aka yi alƙawali. Daga ƙarshe ina kira ga dukkanin waɗanda suke da buƙatan su taimaka domin harkar musamman inverter ta masallacin, kuma ko ga inverter akwai buƙatar janareta, don kun san programs na addini yadda suke. Idan ana program na addini ba a son mutane sun taru a yanki, musamman mu da ke da yawan jama'a. Kusan babu wani karatu da al'umma suke saurare, musamman dai mu a birnin Sokoto, kamar karatunmu. Babu wani masallaci wanda mutane suke cika kamar masallacinmu. To a ce an taru wajen karatu an samu matsalar wuta. To ko janareta sai babba, ga tsananin inflation wanda muke fama da shi. Sannan masu recording ga wayoyinsu nan, kuna ganin sun tsufa da tsofaffin wayoyi da makamantansu. Waɗanda in muna son mu yi program sa cikin gida, ƙaƙa za mu yi? Ga dai matsaloli nan daban-daban. Spiku na sama mukan kai su nesa saboda mutane. Akan yi cunkoso kamar taron idi. Dole sai an kai spiku nesa. Wajen ɗaukar spikun nan a kai su nesa, muna samun spiku wasu ran wasu su cire su sace, ko kuma spikun su lalace. Duk shekara sai mun yi ta sayan su, duk shekara muna sayi da makamantansu. So akwai waɗanda suke jikokin su a Siddiqul Akbar waɗanda za su iya wannan aikin, muna kira gare su. Akwai account number mun rubuta, sannan kuma suna iya tuntuɓa. Akwai lambobin wayoyi daban-daban waɗanda suna iya tuntuɓa su same mu domin su taimaka su ga cewa wannan aikin an samu an yi shi. Amma dai bana ina muna albishir da cewa insha Allahu karatunmu zai fi inganci kuma zai fi samun nacewa sati bayan sati, sannan da ma ƙarin programs daban-daban bisa ga kowace shekara, faɗin tsawon shekaru 20 ma da muka yi ko 20 da wani abu muna wannan da'awan mai albarka. Ina roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Account ga masu so su taimaka, Access Bank, 0736 22 36 34, 0736 22 36 34, Access Bank, kuma sunana zai fito, 0736 22 36 34, 0736 22 36, sai 34. 0736 22 36 34, Access Bank. Ga duk waɗanda suke son su taimaka domin ganin cewa wannan karatun ya ci gaba, suna iya amfani da wannan account number insha Allahu ta'ala. Sannan game da karatunmu na Suratul Isra'i, da yarda Allah wannan satin Lahadi za mu haɗu. Za mu fara da kaset na 26, kuma tafiya ta yi tafiya, in Allah ya so zuwa Ramadana ya kama za ku same mu kaset na 70 da wani abu, insha Allahu ta'ala. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, ya taimaki masu taimakon addinin Musulunci duk inda suke, sa'annan ya ƙara ƙarfafa addinin Musulunci, ya ƙara ƙarfafa sunna a ko'ina faɗin duniya, sannan ya ƙasƙantar da dukkanin masu faɗa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan ya ƙara ƙarfafa jikokin su As-Siddiqul Akbar, waɗanda suke da dukiya ta taimakon addini, waɗanda suke da zuciya ta taimakon addini, waɗanda suke da rayuwa ta taimakon addini. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin biranenmu. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙauyukanmu. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin zukatanmu da rayukanmu. Ya Allah, ka taimake mu, ka ba mu wadata. Wannan talauci da tsadan abinci da kayayyakin masarufi, ya Allah, ka yi mana maganinsu. Ya Allah, ka yi mana maganinsu. Ya Allah, ka ciyar da mu cikin arzikinka. Allah, ka biya mana buƙatocinmu. Allah, ka ba mu lafiya. Allah, ka ba mu lafiya. Allah, ka ba mu lafiya. Allah, ka gafarta mana kurakuranmu. Allah, ka gafarta mana kurakuranmu. Allah, ka gafarta mana kurakuranmu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.